Ummu Aiman ce tafe ita da Salimat sun sanya mai babban ɗaki a tsakiya, wacce idanunta ya jawur, ga wani irin rawa da jikinta yake. A haka suka nufi sasan King Tunde. Suna zuwa suka samu Queen Ayola a kusa da shi, riƙe da hannunsa, sai kuka take. Gefe guda kuma Otum da Agba Akin ne zaune suna masa addu'a tare da yi masa fifita. Daga can gefe kuwa sautin kukan Bola ne na tashin hankali. Zama mai babban ɗaki ta yi tare da kallon ɗan nata. A hankali ta sanya daidai kunnensa ta shiga karanta masa addu'a. Tana yi tana kalmar shahada. Jin yadda mai babban ɗaki take nanata kalmar shahada ne ya sanya Salimat gigicewa tare da sanya kuka tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dad, Dad." Ganin yadda Salima ta gigice take neman ruɗe Malik da ke kusa da King Tunde Muhammad Jalal da ya riƙe hannunsa sosai yana tamkar zakinsa ne kusa da shi, ya sanya Umma Aiman ta riƙe Salimat tare da rungume ta sosai tana faɗin, "Just pray for him. Ita yake buƙata, Salima." Kuka Salima ta sa ta rungume Umma Aiman tare da faɗin, "Ummu, Ummu, Dad, I am going to lose him. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sosai Umma Aiman ta rungume Salimat a jikinta ganin tana neman ficewa daga hayyacinta. Insha Allahu babu abin da zai faru da shi sai abin da Ubangiji ya tsara masa. Salimat, ki masa addu'a, ki masa addu'a. Ta ƙara magana tana juyar da idanunta saboda hawayen da ya cika mata idanu. Da sauri Salimat ta miƙe tana faɗin, "Ummu, Zaki, Shakiru, Sharifuddin, babu kowa. Ummu, yaya za mu yi?" Sai kuma ta juya da sauri, ko ganin gabanta ba ta yi, tana fita ta ci karo da Junaid. Ya nufi inda take. Rintsa idanunsa ya yi saboda wani mugun tausayinta da ya ji. Tana zuwa ta faɗa jikinsa tare da riƙe sa sosai tana faɗin, "Junaid, my dad, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zan rasa farin ciki na, Junaid. Yaya zan yi? Yaya Zaki zai ji idan ya dawo ya samu babu Dad? Wayyo Allah na. Ubangiji ya dube mu, ka kawo mana sauƙi akan abin da yake shirin samun mu. Ubangiji ka dubi idanunmu, ka tausaya mana, ka bar mu da mahaifinmu. Shine jin daɗinmu, shine farin cikinmu, shine garkuwar mutanen Kanzaf. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Ta ƙara maganar tana sakin kuka sosai tare da riƙe Junaid. Idanun Junaid ya yi ja sosai. A hankali ya sa hannunsa ya rungume ta a jikinsa. So da ƙaunarta na ƙara ninkuwa a zuciyarsa, ga kuma wani tausayinta da ya gama mamaye zuciyarsa. A hankali ya shiga bubbuga bayanta tare da faɗin, "Ya yi haka, my princess. Insha Allahu Dad zai miƙe, zai ci gaba da zama da mu. Ki yi masa addu'a please, wifey na." Ya ƙara magana yana ɗan bubbuga bayanta kafin ya janye ta daga jikinsa yana kama hannunta. Tsayawa ta yi tana girgiza masa kai alamar ba za ta shiga ciki ba. Girgiza kai kawai ya yi, kana ya shiga ciki. Yana barin wajen Salima ta nufi ɓangarenta. Tana zuwa ta samu wayarta na ringing. Da sauri ta ansa. Daga cikin wayar aka ce, "Kina ina?" "Muna hanya, ranki ya daɗe." Wasu zafafan hawaye ne suka saukowa Salimat kafin ta ce, "Ina Zaki na?" Daga cikin wayar aka ce, "Muna tare da shi ma." Jinjina kai ta yi cikin tsananin farin ciki da kuma jin daɗin dawowar Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal kafin ta ce, "Ka shigo ta ƙofar baya." Daga cikin wayar aka amsa mata da insha Allah. Kashe wayar ta yi a sanyaye kuma ta ce, "Alhamdulillah." Umma Aiman ce tsaye da Salimat suna nan tsaye kuma suka hango motar na shigowa ta can ƙofar baya. Wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya Umma Aiman ta sauke yayin da wata nutsuwa ta sauka a zuciyarta. Tun bayan tafiyarsa ba ta da wata nutsuwa, kullum cikin damuwa take. A hankali motar take tafiya har ta iso inda su Umma Aiman suke. A hankali kuma Umma Aiman ta nufi kujeran baya tare da sanya hannunta ta buɗe motar. Idanunsa da ke lumshe ya ware a hankali tare da sauke su akan Ummu. Tashin hankali ɗaya a cikin ƙwayar idonta ya sanya ya tsira mata narkakkun idanunsa. Zame idanunta ta yi daga cikin idanun nasa saboda kallon da ta ga yana mata. A hankali kuma idanunta ya sauka akan Julde wacce take kwance bakinta a ɗaure tana bacci. Juyawa ta yi ta kalli Salima ta ce, "Shiga ciki, ina zuwa." Ta yi hakan ne kuma saboda ba ta son kowa ya ga Julde. Hannunta ta miƙa wa Jalaluddin alamar ya kama.
Ƙara ware idanunsa ya yi a kanta kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ce, "Dad?" Ya tambaya kai tsaye domin shi ne kawai ya faɗo masa, musamman yadda ya ji ko'ina shiru, hakan ya sa jikinsa ya yi sanyi. Girgiza kai ta yi ta ce, "Yana ciki. Zaki, baƙuwa muka yi." Ta ƙara maganar tana ƙara kallon Julde, wanda ta ji nan take so da ƙaunarta ya shiga zuciyarta. Taɓa baki ya yi tare da fitowa daga cikin motar. Yana fitowa daga motar, Sweet ta duro ita ma ta shiga tsallen murna. Har ya yi gaba sai kuma ya tsaya tare da yin baya. Cikin motar ya koma ya jawo Julde. Fuskarsa a ɗaure kuma ya ɗauki Julde a hannayensa kamar jaririya. Kallonsa kawai Ummu ta yi, ta san Abu Malik ba zai taɓa aikata abin da ba shi kenan ba. Hakan ya sa ba ta zarginsa ko kaɗan. Bayansa ta bi kai tsaye kuma ya nufi wajen ɓangaren ɗakinsa. Yana zuwa ya cilla Julde ciki, wacce ta yi ɗan ƙara sai kuma ta ci gaba da bacci abinta. Ummu Aiman da ke bayansa, sanin halinsa ya sa ta yi masa shiru. Tsayawa ya yi tare da sanyawa ƙofar password. Kana fuskarsa babu walwala ya kalli Ummu Aiman ya ce, "Ina babana?" Idanunta ya kawo ruwa, ganin haka ya sa a gigice Abu Malik ya yi waje ta cikin ƙofar cikin family side ɗin nasu. Kai tsaye kuma ya nufi sasan King Tunde Muhammad Jalal. Babu wanda bai mamakin dawowar Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal a wannan lokacin ba. Yana zuwa ya amshi King Tunde Muhammad Jalal a hannun mai babban ɗaki tare da rungumosa. Jikinsa na rawa ya ce, "Dad, Dad, ka buɗe idonka, Dad." Ya faɗa yana runguman mahaifin nasa. Wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya King Tunde ya sauke lokacin da ya ji ɗumin jikin zakin nasa tare da jin sautin muryarsa. Bisa mamaki aka ga King Tunde na motsawa tare da buɗe idanunsa. Ya riƙe hannun Jalaluddin. Ganin yadda bakinsa ke rawa ya sa Abu Malik sunkuyawa. Ya ɗauka wata magana zai faɗa sai ya ji ya ce, "Allah ya yi maka albarka. Allah ya yi riƙo da hannayenka. Jalaluddin, ga Khaliluddin nan, ga Zubaida nan. Umma Aiman za ta faɗa maka komai. Zan tafi cikin farin ciki da kuma salama a zuciyata. Zaki na, ka kula da kanka. Don Allah, ka sani ka girma, ka daina wannan shagwaɓar, ka zauna cikin Kanzab, ka maye gurbina a cikin masarauta. Kada ka yarda da kowa face Umma Aiman mai babban ɗaki sai Zubaida ko ‘'yan uwanka maza, kada ka amince masu. Akwai wani haske da zai zo a duk sanda ka kusance sa, za ka ji faɗuwar gaba, kada ka ji tsoro. Wannan shi ne mahaɗin wanda zai zame maka ɗan uwa wajen gudanar da mulkin Kanzab. Allah ya yi maka albarka, zakina. Faɗa wa maminka na tafi cikin so da ƙaunarta da kuma kewarta a cikin zuciyata. Kada ka amince wa kowa, Jalaluddin. Kada ka yarda da kowa." Wani irin tsayawa numfashinsa ya yi wanda ya tilasta masa tsayawa da maganarsa. Duk abin da yake faɗa babu wanda yake ji sai Abu Malik. Wani diamond ring King Tunde Muhammad Jalal ya bawa Abu Malik kafin ya ce, "Duk yarinyar da ka sanya wa wannan ring ɗin ya yi mata daidai, to ita ce farin cikinka, ita ce mahaɗin rayuwarka. Kada ka sake wulaƙanta ta." Tsayawa ya yi da maganar da ƙarfi kuma ya ce, "La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Cak numfashinsa ya tsaya, haka ma bugun zuciyarsa ya tsaya da aiki, yayin da jikinsa gaba ɗaya ya saki a jikin Abu Malik. Salati gaba ɗaya suka sanya, kafin wasu daga ciki suka sanya kuka. Shikenan, lokaci ya yi, tashin hankali sun gan shi, gaba ɗaya masarauta ta hargitse, banda ihu da yarda zani babu abin da mutane suke. Garin Benin ya ɗauki sautin tamburan gidan sarautar, wanda yake shaidawa mutane tabbas sarki kuma mai martaba King Tunde Muhammad Jalal ya rasu. Nan da nan aka shiga sanarwa gidan TV da kuma rediyo. Kafin yamma tuni garin Benin ya ɗauki tururuwar jama'a, Sarkin Kano, Sarkin Katsina, manyan sarakuna, shugabannin ƙasa da gwamnoni suka dira a Benin. Yayin da kusan a tare jirgin Adams da na Shakiru Sharifuddin suka yi saukar ungulu. Jalaluddin kam yanayin da ya shiga ba a magana, gaba ɗaya ya gigice, bai taɓa ganin mutuwa haka ba, yau gashi mahaifin nasa ne ya rasu a saman cinyoyinsa, banda sakin ajiyar zuciya babu abin da yake yi. Sai washe gari da safe aka yi jana'izar King Tunde Muhammad Jalal, jana'izar da ta tara manyan mutane.
Ƙusoshin ƙasa da manyan malamai. Abu Malik ya kasance saman royal bed ɗinsa, sai ajiyar zuciya yake saukewa. Tun jiya da ya sanya mahaifinsa a gidansa na ƙarshe ya dawo ɓangarensa, bai ƙara fitowa ba, ko ruwa bai sanya wa cikinsa ba. Yana tunanin abubuwa da yawa. Mahaifinsa ya tafi ya bar shi da nauyi masu yawa, nauyin da baya jin zai iya saukewa, baya jin zai iya zama sarkin Benin, ba zai iya da wannan tashin hankalin ba sam. Juyawa yayi gaba ɗaya, baya jin daɗin duniyar. Sosai yake neman hutu, da sauri kuma ya buɗe idanunsa saboda tunawa da Julde da ya yi. Ka gani ba? Abin da nake gudu kenan, yanzu idan ta mutu sai a ɗora laifin a kaina. Ya ƙara maganar, kallon Sweet kafin ya miƙe tsaye, kai tsaye kuma ɓangaren ɗakinsa ya nufa, wanda ya sanya ta ciki. Password ɗin jikin ƙofar ya saka kafin a hankali ya shiga yana rufe ƙofar. Yana shiga ya fara jin ƙarar buge-bugen da take a hankali ya buɗe sanyayyun idanunsa kafin ya sauke a kanta. Tana kwance saman lallausan kafet, sai buge-buge take saboda azabar da take ji, ga kuma maitar da ya taso mata. Lumshe idanunsa yayi ya ce, "Ya Allah." Ya faɗa yana sauke wata wahalalliyar gajiya. Ganin za ta jima kanta ciwo ne ya sanya ya nufi inda take tare da durƙusowa daidai inda take. Ya sanya tattausan hannunsa ya ɗaga ta cak ya dire saman gadon kafin ya zauna a gefenta. Cikin rashin sa'a kuma ɗaurin da ke bakinta kuma ya zame. Da wani irin sauri ta hantsala saman cinyar Abu Malik, kai tsaye kuma bakinta ya sauka a saman ƙirjinsa. Da sauri ta buɗe bakinta za ta sakar masa cizo. Wata tsawa Abu Malik ya sakar mata wacce ta amsa duk sassan nasa, ba ita ba hatta shi ma sai da ya tsorata da tsawar da ya fito daga cikin bakinsa. Wata zabura Julde ta yi sosai, tsawar ta gigita mata lissafi. Hakan ya sanya gaba ɗaya ta yi baya za ta faɗi ƙasa. Cikin zafin nama irin na 'yan bol ya sa ƙafa ya taro ta tare da cilli da ita zuwa baya. Kai tsaye ta dawo jikinsa. Wani gigitaccen ihu Julde ta sanya. Ihun da ya sanya cikin sauri Abu Malik ya haɗa hannayensa tare da rungumo nata hannayen. Ya zamana ya sanya ta a tsakiyar jikinsa ba tare da ya rungume ta ko kuma ya riƙe jikinta ba. Sansanya ajiyar zuciya ya sauke da wani irin masifaffen harbawa zuciyarsa yake masa. Tsananin bugun da take masa ne ya sa har yake ɗan sauke ajiyar zuciya da sauri da sauri. A hankali ya sa harshensa tare da datse leɓɓansa ya shiga taunawa tare da gana musu azaba. A hankali ya fesar da wani zazzafan huci daga cikin bakinsa zuwa saman fuskarta wacce take dab da nasa fuskar. Kasantuwar kusancin da suka samu da juna, narkakkun gajiyayyun idanunsa da suke a lumshe ya ɗan buɗe yana mai yamutsa fuska saboda kansa da ya sara masa, ga ƙaruwan bugun zuciyarsa ba tare kuma da ya san dalilin hakan ba. Idanunsa ya sauke a saman fuskarta wacce take ɗauke da ruwan hawaye, har lokacin kuma shashshekar kuka take. Tsawar da ya yi mata ne kuma ya sanya ta firgita, wanda ya haddasa mata tsoronsa sosai. Sosai take jin azaba a cikin jikinta, amma ba ta da ikon faɗa ko kuma samun abin da take so. Ta san ta yi kaɗan ya ba ta abin da take so ɗin. A yanzu dole ne ta ja bakinta ta shiru tare da maida ƙwalamarta. A hankali ya shiga zare ta daga jikinsa. Jin hakan ne kuma ya sa gaba ɗaya ta kwaɓa fuska ta fara buɗe baki za ta sakar masa kuka. Fuska ya ɗan motsa alamar gajiyawa tare da ɗora yatsarsa guda a baki ya ce, "Shh." Luf ta yi a saman gadon yayin da ta buɗe bakinta ta shiga taunan lallausan bedsheet ɗin da ke saman bed ɗin. Abu Malik a hankali ya ƙara sauke ajiyar zuciya cikin nutsuwa kuma ya fara taka ƙafafunsa a saman lallausan kafet ɗin da ke kwance a tsakar bedroom ɗin. Cikin takunsa na ƙasaita da kuma zallar izza ya nufi waje, hannunsa duk biyun zuba cikin aljihun wandonsa fari wanda ya ɗan tattare daga can ƙasan wandon. A hankali kuma ya sanya hannunsa tare da ɗora shi saman handle ɗin ƙofar, ya ja a hankali yadda sautinsa ba zai dame sa ba. Shi kansa yanzu duk a razane yake, baya son wata ƙara ko ihu a saman kansa. Tafiya a hankali Ya yi ya nufi ɗan ƙaramin ɓangaren da ke cikin side ɗin nasa. A hankali ya sanya kansa ciki. Wani ƙawataccen pharmacy ne wanda babu abin da babu a cikinsa, har wani ɗan ƙaramin gado na marasa lafiya. Kayan da zai buƙata ya ɗauka, kana ya fito daga cikin pharmacy ɗin, ya koma can side ɗin da take ciki. A hankali ya tura ƙofar, yana jin bugawar zuciyarsa na tsananta, kamar za ta tsaga ƙirjinsa ta fito. Haka yake jin zuciyarsa, sam baya jin daɗin duniyar nan a daidai irin wannan lokacin kuma. Komai ya yi masa zafi, da a ce za a amince a lamunce masa, tabbas da ana yin kwana 40 na rasuwar mahaifinsu zai bi jirgi ya koma inda ya fito. Tura ƙofar ya yi a hankali, kana ya zura kansa. Tana jin motsin shigowarsa ta ɗan zabura tare da tura jikinta waje guda. Cikin nutsuwa kuma ta sanya yatsarta a baki ta fara tsotsa tamkar ta samu lollipop. Jingina bayansa ya yi da jikin ƙofar. A hankali ya ware manyan kuma gajiyayyun idanunsa wanda suka ɗan janye kaɗan saboda damuwa da yake ciki, ga kuma rashin bacci. Uwa uba wata azababbiyar yunwa da ke ƙwaƙular cikinsa. Baya jin kuma zai iya kai wani abu bakinsa. A hankali ya sauke wani sound tare da janye idanunsa daga kallon saman gadon da yake ya rufe su ruf, tamkar wanda yake shirin yin bacci. Sosai yake jin wani iri a cikin jikinsa, yanayi mai wahalar fassaruwa, yanayin da bakinsa ya yi kaɗan wajen furta sa. Ji yake wani nauyi na musamman wanda baya jin zai iya sauke sa ya hau kansa. Sosai yake jin kansa tamkar wanda aka sanya igiya aka ɗaure masa jiki. Ga wani nauyi da kansa ya yi masa, nauyin kuma da ya sauka a ƙasan jikinsa. A hankali take tsotsar yatsarta wanda sautin tsotsar direct yake tafiya cikin kunnen Abu Malik, al'amarin da ya sanya tsigar jikinsa tashi kenan ta wani mimmiƙe. A hankali kuma wani sihirtaccen sanyi ya fara kawo fatar jikinsa farmaki, kasantuwar buɗewar ƙofofin jikinsa. A sanyaye cikin gajiyawa kuma ya ƙara buɗe lumtsatsun idanunsa wanda suka ƙara janyewa. Kai tsaye kuma ba tare da wani shamaki ba ya sauke idanunsa a kanta. Tana kwance lub saman bed ɗin, tana tsotsar yatsarta, tana sakin ajiyar zuciya. Ga yadda jikinta yake ɗan rawa, alamar wahalar da take sha ya tsananta. A kowane lokaci tana iya samun kanta cikin wani hali na daban.